Fa wannan bidiyon na 'yan Libya ne da kuma waɗanda suke da 'yan uwa a cikin ƙasar Libya, musamman ma mutanen ƙasar Nijar, ku da kuka fi yawa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Kafin mu fara bayanin mu, ku saurari wannan Balaraben tukunna, sannan ku yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga dukkanin wasu 'yan uwa 'yan Nijar mazauna ƙasar wannan ta Libya da muke.
والكلام هذا نتمنى أنه يطبق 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 في الحدود الجنوبية. نوجه رسالة واضحة صادقة صريحة وطنية، لا فيها رياء ولا فيها هدف سياسي. أنا وجهت رسالتين: جهاز حرس الحدود ووزارة الداخلية، أنا نتكلم على الشرطة، جاهزين مستعدين بقوة 5000 شرطي و1000 سيارة نتوجهوا لحدودنا مع النيجر وتشاد والسودان. حجم التهريب الوقود الموجود.
Magana ta farko da wannan Balarabe yake faɗa, babu son rai a cikin bayanin shi yake faɗa, ya ce suna tura saƙo na gasken gaske, babu son zuciya a cikin shi, kuma babu siyasa a cikin wannan saƙon nashi. Suna shirye da ƙarfi na soja 5,000 da kuma mota 1,000 waɗanda za a yi ƙoƙari a kansale hanyoyi guda uku. Ta farko, hanyar Nijar shigowa Libya. Ta biyu, hanyar Chad shigowa ƙasar Libya. Ta uku, hanyar Sudan shigowa ƙasar Libya. Sannan waɗannan harkoki na taharib, a je a ɗauki abinci ko wasu kayayyaki daga ƙasar Libya, a ɗauke su masu kima da yawa, a kai su zuwa Nijar ko abin da shafi waɗannan ƙasashe, za a kansale wannan hanya. Sannan kuma ya ƙara da cewa a cikin wannan gari na nan Tarabulus, ku saurara da kafin in faɗa ku jiya.
ونأمن الحدود.
Ku saurara ku ji, ya ce wallahi azim babu maganar siyasa a cikin bayanin shi. Kuna ji dai.
ولكن الحدود تبي بشر، تبي
Sannan kuma ga ƙari, ya ce Tarabulus za a bi a naddafe ta. Duk wanda yake cikin wannan gari na Tarabulus ya san da cewa a halin yanzu kwanan nan abubuwa da dama sun rikice ta. Su suna shirye yanzu gyara ƙasar su za su yi, kamar yadda ake can ana labusanni a cikin ƙasar Nijar, to su ma labusanni za su yi a cikin ƙasar su. Suka ce magana ta harkar hijira tsaida ta za su yi. Don haka ƙalubale ku 'yan Nijar, ku da kuke da yawa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Ku da kuke da yawa a cikin wannan ƙasa ta Libya, kuma mafi yawancin ku baku da takardu. Kuna shigowa, muna shigowa, kowa muna shigowa a cikin wannan ƙasa, mafi yawancin mu kashi 99 har da bulbul tara muna shigowa cikin wannan ƙasa ba tare da takarda ba, ba mu da izini. To mu tashi mu san yadda za mu yi mu ceci kanmu. Dan babban matsala ba a kama ka a tura ka gida na an matsala ba, a kama ka a je a ɓadda kai shine babban matsala. Iyayenka ba su san ka mutu ba, ba su san kana raye ba. Ba kana da mata, wa zai ci da ma ita? Kana da ƙannai, kana da iya, wa zai ci da masu? An kame ka. Don haka ɗayan biyu gare ku, ƙalubale gare ku 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Ko ku tashi ku fidda kuɗaɗe ku je ku yi passport, ku je ku yi igama, 2000 take igama in kana so ka sani. 2000 kuɗin igama. Gashi nan masallaci ma in zan tafiya da passport kita nake tafiya gata saboda tsaro. 2000 ake yin igama kuɗin ƙasar Libya. Idan za ka iya ka fidda 2000 ka je ka yi igaman ka. Idan ba ka iya ba, ka fidda 2000 ka ɗauki mota ko jirgi ka koma ƙasar ku. Don wallahi azim da a kama ka mu zo mu yi ta sabbatu muna kuwa safara safara safara, ba abin da za ta yi muna. Saboda ga ƙofa can a buɗe, mu je mu yi takardun mu za su yi muna. Tsada ce gare su, mu daure mu je mu yi. Tsada ce aka yi muna, an ƙi ai muna rangwame, to mu je mu fidda kuɗin mu mu yi. In ba haka nan ba, babu wanda zai ceto mu sai Allah. Kuma Allah ya ce ka tashi tsaye in kama ma. Tashin tsayen da za ka yi don ka nemi incin kanka da kanka, ka je ka nemi takarda, ka yi duk abin da ake so, ka bar ma Allah sauran. Amma baka da takarda ko ta sayan magani, kuma kai dibin cewa wai za a kama ka, safara ta hidda ka ko abin da shafi haka. Wannan al'amari mu daina tunanin wannan mafarki. Wannan mafarki da muka yi kwanakin baya, shekarun baya, wallahi mu fidda shi a cikin kwakwalwar mu. Idan muna tashi mu yi abin da zai fidda mu, mu yi. Mu tashi kuma kira na babban murya na gaba da sojojinmu na ƙasarmu ta Nijar. Allah ya ƙara muku albarka, Allah kuma ya ƙara tabbatar da ku akan wannan mulki. Idan kuna buƙatar sojawa ƙari, mun ji labarin cewa ana so a ɗauki sojawa ƙari. Mu ko ba mu ba, akwai matasa yara da dama suna nan a cikin wannan ƙasa ta Libya. Don girman Allah a zo a ɗauke su a ba su wannan aiki. Rashin aiki ne, rashin tsayayyen abin yi ne a cikin ƙasar Nijar ya kasu a cikin wannan ƙasa ta Libya. Idan kuka ɗauke su, kun taimake su kuma kun taimaki ƙasarmu. Ƙasarmu tana fama da rashin tsaro, ga matasa nan a ɗauke su a koya musu aiki yadda za su kare ƙasarmu, yadda za su iya riƙon bindiga kuma su riƙe mana ƙasa, su samu aikin yi kuma ƙasarmu ta zauna lafiya. Muna fatan Allah ya sa wannan risala ta kai zuwa ga duk wani ɗan Nijar da ke cikin wannan ƙasa ta Libya. Ni dai na faɗa muku, na sauke hakki a kaina. Wallahi azim ana kamu.
Wallahi azim ana kamu cikin garin Libya. Kamu ake yi kuma a ɗauke ka a kai ka hijira gairi shar'iyya. Kowa ya san abin da take a cikin shi. Haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna fatan Allah ya taimake mu, ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Cikakken wannan bidiyon, in Allah ya so ya da tunda a TikTok kake nan kana kallon wannan bidiyon ko kuma YouTube, bi iznillahi ta'ala a ranar 4 ga wannan watan da muke na bakwai zan sa cikakken wannan bidiyon a cikin tashata mai suna Al-Amin Ali ko kuma FLJ TV a cikin YouTube. Za ku ganin shi, bidiyon zai kai minti 10 wani abu, da har yadda wannan makasudin waɗannan abubuwa suka taso. Akwai 'yan ƙasa 'yan Libya waɗanda suka fito suna bayani, suna cewa an cika musu ƙasa a sanadiyyar mu baƙaƙe da muke cikin wannan ƙasa a janab, ya sa yau kuɗin haya ya ƙaru a ƙasar Libya, an koma sa musu wuta, kuɗin wuta a cikin wannan ƙasa ta Libya, magani ya musu tsada, abinci ya musu tsada, ba dan komai ba saboda 'yan gudun hijira da suka zo suka yi musu yawa a cikin ƙasa. Zan yi wannan bidiyo in muna fashin baki mai kyau yadda za ku fahimta. Don haka idan za ku tashi da kanku ku tashi, idan ba za ku tashi ba, mu dai mun faɗa muku. Muna fatan Allah ya kare mu, Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri. Vive le Niger, vive la hukumar CNSP. Naku Al-Amin Ali, dan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.